To, a'udhu billahi samiul alim, bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya ne kamar da kai magana. Gamayya ƙungiyoyi ne na matasa na jihar Kano daban-daban, mata da maza. Kuma suke goyon bayan tafiyar shi Sanata Barau Jibrin Maliya. Dalili saboda irin abubuwan da aka ga yana kawo wa jihar da matasan da ma wani ba matasan ba gaba ɗaya. Kusan in ce a yanzu dai gaskiya a wannan sanatocin da muke da su ba kamar sa gaskiya. Ba ma Kano ba, cin arewacin Najeriya ne ma gaskiya. Shi yasa muke da burin in Allah zai zama wani jihar Kano kuma. Saboda zai inganta rayuwar matasa, musamman matasa. Sirrin ai sirrin dai guda ɗaya ne. In dai ko a kai yanzu misali kai ne taimakawa, za ka taimako ba ka taimako bakin gwargwadon za ka iya ikon ka misali. To shi sirrin daga ciki yana da burin ya taimaka matasan ne, saboda ya ce su ne manyan gobe. Shi yasa an ka duba abubuwan da yake na farko tukunna, kaga duk area nan ta sanin wata yana buga yana gina musu a filin ƙwallo misali. Saboda bai a raya wani ɗinsu. Kuma ga makarantu daban-daban, kaga Kano ta Arewa gaba ɗaya ba local government ɗin da bai gina musu Open University ba. Banda block block na makarantu daban, secondary, primary daban-daban ga su dai. A ta wannan makarantar da aka kawo daga bai tarayya da ta Kano za a arewa, to a ta arewan a Kano ce za a yi ta, kuma a Kano a Kano a garin mahaifarsa kenan. Ka gani akwai wuta da station wuta da za a manya a jihar Kano guda biyu. To da ya kawo su sai kawo su kuma Kano ta Arewa, ɗaya ka ajiye shi a Bichi, ɗaya kuma sai aka kai shi Kano, wanda akalla za su lashe naira biliyan 30. Ka gani duk saboda ci gaban matasan jihar Kano gaba ɗaya. To ka ga yanzu wannan in ka zaɓe shi zama gwamnan jihar Kano kuma ya za kenan? Wannan na ga maka abubuwa kaɗan daga ciki kenan. Kaga misali in ka ɗauko wannan makarantu da yake Open University, in ka ɗauko makarantu da ke gigina a secondary da primary a duk faɗin jihar Kano ba banda Kano ta Arewa. To kuma sai ka duba ga me yake matasan mata da maza. Yanzu misali ni jagora ne a wajen rabon dabbobi da yawa a ƙauye, ya yi raba akuya ta fi miliyan 1. Daga hawansa misali zuwa yanzu ta fi miliyan 1. Kuma ya fara ya ce farawa aka keken ɗinki ya fi miliyan 2 wanda muka raba, ni ina daga cikin wanda muka raba. Haka freezer da fridge ya fi miliyan 2 wanda muka raba. Kuma duk a yanzu maganar da ake ya ce farawa aka mun da kuma again in ya koma wajen manya, duk hakiman da gaba ɗaya bai ba mota ba, kuma da limamai ya ba su mashina, daga tamu duk gaba ɗaya ya ba su mashina, a masu unguwannin mu gaba ɗaya ya ba su mashina. Ka gane? To kuma yanzu da ka dawo kan manoma, yanzu da dawo kan manoma, a akalla ya raba taki ya fi 800,000 dan manoma yanzu kwanan nan. Ni da ya kai ka raba don da hoton ba guri na yanzu misali. Banda ke kuɗin ɗinki da muka je yanzu kwanan nan mun raba ya fi 700,000 yanzu magana da ake yanzu ma. To kaga wani abubuwa da yake gaba wani ban baka labari banda tituna da yake duk local government ɗin Kano ta Arewa nan guda 13 ba wacce ba titi 18 18 da cikin garinta da ƙauyukanta, wanda shi zata Barau Jibrin ya kawo. Kuma kaga shi kawo babban titi ma wanda ya ɗauka daga Jami'ar Bayero zuwa Dayi. Akalla ministan wannan aika na ji maganarsa, naira biliyan 60 ce ake aikin nan, kuma Sanata Barau Jibrin ne kawo shi. To saboda kan aka dinga faɗan ayyukan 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 za ka faɗi da kawai ma a sai mu ɓata lokaci nan mu kai awa 1 ban gaba gaya maka irin ayyukan Sanata Barau Jibrin ba gaskiya. Eh, na kwanan nan ba ya taro da yan Kano ta Kudu, ya yi taro yan Kano ta Tsakiya. Duk wani ayyukan da yake yi ba ta sai ya zama gona ba ma a wannan tuni tasa da zai yi, duk ayyukan da ya Kano ta Arewa ba inda ba zai yi su ba, Kano ta Kudu da Kano ta Arewa gaba ɗaya yake so ya haɗe Kana kafin ma ya zama gwamnan jihar Kano. Gidan Sanata Barau gaskiya mun yi shiri tsaf. Dan Allah da kafin 12 za ka ji labarin mun cinye zaɓe, saboda bisa yaƙini ba mu da matsala gaba ɗaya. Kusan ma ce ai jihar Kano ma yanzu dai ba mu da matsala tun da an ruwan haɗe gaba ɗaya. Da muke da ƙalubale amma yanzu babu. In Allah da muna sa ran za mu ci zaɓen mu daga ƙasa sama, daga sama zuwa ƙasa. Ni fatan alheri ne wa ƙungiyoyinmu da kuma jawabi cewar su ƙara haƙuri a dukkan dai wata ƙungiya da take tare da mu. Aƙalla muna da ƙungiya sama da 1000 a ƙarƙashin mu, kuma muna ba su haƙuri akan cewar Sanata Barau Jibrin yana sane da su. Yanzu aka ayyukan na ƙungiyoyin mutane muke yi sama da 1000 ɗin nan, a kowanne muna ware su Da tun daga ward ɗinsu har zuwa local government ɗinsu. To duk wannan za mu miƙa masa. Kuma shi yanzu haka mu muke jira, yanzu muke jira. Ko sai jiya yi magana da shi a matsayin kawai muke jira mu kai masa. Kuma mun yi wani tsari ma, idan muka kai masa wannan aikin namu, ba wai sai ya neme ba, duk gudunmuwar da zai ba kowace ƙungiya, in zai ci kawai mu kira ƙungiya kaza, shi su da shi za su yi abu. Misali da zai ba su gudunmuwar da zai ba su ta hanyar zai ba su, mu da wakilai za mu kira wasu kawai.